Raka'atanil fajiri sananne, abinda sunna ya karantar, mutum zai yi ta ne bayan alfijir ya keto. Ba a yi raka'atanil fajiri kafin alfijir. Shi yasa ma aka haɗa sunan da alfijir, ma'ana raka'o'in alfijir shine suna. To kun ga kenan, tunda an ce raka'o'in alfijir, yaushe mutum zai sallace raka'atanil fajiri? Sai alfijir din ya keto. Kamar sallan azahar ne, mutum ba zai yi ta ba sai bayan zawali. Yanzu 10 da wani abu zuwa 11, in mutum ya alwala ya sallan azahar, bayi da sallah, saboda ba a samu shigan lokaci ba. To haka nan ma raka'atanil fajiri, mutum ba zai yi ta ba sai bayan alfijir ya keto. Kuma abinda sunna ya tabbatar, raka'o'i ne guda biyu. Hanyar yin su shine ta hanyoyi guda uku. In ma mutum ya karanta Fatiha kadai a raka'o'in guda biyu, ma'ana kowane raka'a ya karanta Fatiha kadai. In ma mutum ya karanta Fatiha a raka'an farko da Qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha a raka'a ta biyu da Qul huwallahu ahad. Sannan hanya ta uku shine mutum ya karanta Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To wannan shine hanyoyi guda uku da ake yin raka'atanil fajiri. To wannan mutumi da ya zo, Imamu Malik na kallon shi a cikin masallaci, da ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kara kawo raka'a biyu ya sallame. Sai Imamu Malik ya ce, "Me kake yi ne, bawan Allah?" Ya ce, "Ina raka'atanil fajiri." Ya ce, "A to ka saba wa sunna. Abinda ya tabbata manzon Allah yana yi shine yana yin raka'a biyu ne kawai ya sallame." Sai ya ce, "Ayu azibuna Allahu anis sala? Yanzu Allah zai min azaba dan na yi sallah ne?" Kaga irin tunanin kullum wanda ya kagi bid'a, shi yana kallon abun da yake yi din mai kyau ne, don haka dan me za a ce masa ba daidai ba, bid'a ne. Shine lissafin mai yin bid'a. Sai ya tambayi Imamu Ali ya ce, "To kace wai na yi bid'a, annabi biyu yayi, yanzu kana nufin dan na yi huɗu, na yi shida, sai Allah min azaba dan na yi sallah? An taɓa yi wa mutum azaba dan yayi sallah?" Sai Imamu Malik ya ce, "La yu'adhibuka Allahu anis sala, walakin yu'adhibuka Allahu bima khalafa sunna." Allah ba zai ma azaba dan ka yi sallah ba, amma zai ma azaba don ka saba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, wato kada ku wuce gaban Allah da manzonsa. Rakatanil fajiri sananne, abinda sunna ya karantar, mutum zai yi ta ne bayan alfijir ya keto. Ba a yi rakatanil fajiri kafin alfijir. Shi yasa ma aka haɗa sunan da alfijir, ma'ana raka'o'in alfijir shine suna. To kun ga kenan, tunda an ce raka'o'in alfijir, yaushe mutum zai sallace rakatanil fajiri? Sai alfijir din ya keto. Kamar sallan azahar ne, mutum ba zai yi ta ba sai bayan zawali. Yanzu 10 da wani abu zuwa 11, in mutum ya alwala ya sallan azahar, bayi da sallah, saboda ba a samu shigan lokaci ba. To haka nan ma raka'atanil fajiri, mutum ba zai yi ta ba sai bayan alfijir ya keto. Kuma abinda sunna ya tabbatar, raka'o'i ne guda biyu. Hanyar yin su shine ta hanyoyi guda uku. In ma mutum ya karanta Fatiha kadai a raka'o'in guda biyu, ma'ana kowane raka'a ya karanta Fatiha kadai. In ma mutum ya karanta Fatiha a raka'an farko da Qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha a raka'a ta biyu da Qul huwallahu ahad. Sannan hanya ta uku shine mutum ya karanta Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To wannan shine hanyoyi guda uku da ake yin raka'atanil fajiri. To wannan mutumi da ya zo, Imamu Malik na kallon shi a cikin masallaci, da ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kara kawo raka'a biyu ya sallame. Sai Imamu Malik ya ce, "Me kake yi ne, bawan Allah?" Ya ce, "Ina raka'atanil fajiri." Ya ce, "A to ka saba wa sunna. Abinda ya tabbata manzon Allah yana yi shine yana yin raka'a biyu ne kawai ya sallame." Sai ya ce, "Ayu azibuna Allahu anis sala? Yanzu Allah zai min azaba dan na yi sallah ne?" Kaga irin tunanin kullum wanda ya kagi bid'a, shi yana kallon abun da yake yi din mai kyau ne, don haka dan me za a ce masa ba daidai ba, bid'a ne.
Shine lissafin mai yin bidi'a. Sai ya tambayi Imamu Ali ya ce, to kace wai na yi bidi'a, Annabi biyu yayi, yanzu kana nufin dan na yi huɗu, na yi shida, sai Allah ya min azaba dan na yi sallah? An taɓa yi wa mutum azaba dan yayi sallah? Sai Imamu Malik ya ce, la yu'adhibuka Allahu anis sala walakin yu'adhibuka Allahu bima khalafa sunna. Allah ba zai ma azaba dan ka yi sallah ba, amma zai ma azaba don ka saba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, wato kada ku wuce gaban Allah da manzonsa. Raka'atanil fajiri, sananne abinda sunna ya karantar, mutum zai yi ta ne bayan alfijir ya keto. Ba a yi raka'atanil fajiri kafin alfijir, shi yasa ma aka haɗa sunan da alfijir, ma'ana raka'o'in alfijir shine suna. To kun ga kenan tunda an ce raka'o'in alfijir, yaushe mutum zai sallace raka'atanil fajiri? Sai alfijir din ya keto. Kamar sallan azahar ne, mutum ba zai yi ta ba sai bayan zawali. Yanzu 10 da wani abu zuwa 11, in mutum ya alwala ya sallan azahar, bayi da sallah, saboda ba a samu shigan lokaci ba. To haka nan ma raka'atanil fajiri mutum ba zai yi ta ba sai bayan alfijir ya keto. Kuma abinda sunna ya tabbatar, raka'o'i ne guda biyu. Hanyar yin su shine ta hanyoyi guda uku. In ma mutum ya karanta Fatiha kadai a raka'o'in guda biyu, ma'ana kowane raka'a ya karanta Fatiha kadai. In ma mutum ya karanta Fatiha a raka'an farko da qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha a raka'a ta biyu da qul huwallahu ahad. Sannan hanya ta uku shine mutum ya karanta Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To wannan shine hanyoyi guda uku da ake yin raka'atanil fajiri. To wannan mutumi da ya zo, Imamu Malik na kallon shi a cikin masallaci, da ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kara kawo raka'a biyu ya sallame. Sai Imamu Malik ya ce, me kake yi ne, bawan Allah? Ya ce, ina raka'atanil fajiri. Ya ce, a to ka saba wa sunna. Abinda ya tabbata manzon Allah yana yi shine yana yin raka'a biyu ne kawai ya sallame. Sai ya ce, ayu azibuna Allahu anis sala? Yanzu Allah zai min azaba dan na yi sallah ne? Kaga irin tunanin kullum wanda ya kagi bid'a, shi yana kallon abun da yake yi din mai kyau ne, dan haka dan me za a ce masa ba daidai ba, bid'a ne. Shine lissafin mai yin bid'a. Sai ya tambayi Imamu Ali ya ce, to kace wai na yi bid'a, Annabi biyu yayi, yanzu kana nufin dan na yi huɗu, na yi shida, sai Allah ya min azaba dan na yi sallah? An taɓa yi wa mutum azaba dan yayi sallah? Sai Imamu Malik ya ce, la yu'adhibuka Allahu anis sala walakin yu'adhibuka Allahu bima khalafa sunna. Allah ba zai ma azaba dan ka yi sallah ba, amma zai ma azaba don ka saba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, wato kada ku wuce gaban Allah da manzonsa. Raka'atanil fajiri, sananne abinda sunna ya karantar, mutum zai yi ta ne bayan alfijir ya keto. Ba a yi raka'atanil fajiri kafin alfijir, shi yasa ma aka haɗa sunan da alfijir, ma'ana raka'o'in alfijir shine suna. To kun ga kenan tunda an ce raka'o'in alfijir, yaushe mutum zai sallace raka'atanil fajiri? Sai alfijir din ya keto. Kamar sallan azahar ne, mutum ba zai yi ta ba sai bayan zawali. Yanzu 10 da wani abu zuwa 11, in mutum ya alwala ya sallan azahar, bayi da sallah, saboda ba a samu shigan lokaci ba. To haka nan ma raka'atanil fajiri mutum ba zai yi ta ba sai bayan alfijir ya keto. Kuma abinda sunna ya tabbatar, raka'o'i ne guda biyu. Hanyar yin su shine ta hanyoyi guda uku. In ma mutum ya karanta Fatiha kadai a raka'o'in guda biyu, ma'ana kowane raka'a ya karanta Fatiha kadai. In ma mutum ya karanta Fatiha a raka'an farko da qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha a raka'a ta biyu da qul huwallahu ahad. Sannan hanya ta uku shine mutum ya karanta Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To wannan shine hanyoyi guda uku da ake yin raka'atanil fajiri. To wannan mutumi da ya zo, Imamu Malik na kallon shi a cikin masallaci, da ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kabbarta ya nafila raka'a biyu ya sallame, ya sake tashi ya kara kawo raka'a biyu ya sallame. Sai Imamu Malik ya ce, me kake yi ne bawan Allah? Ya ce, ina rakata fajiri. Ya ce, a to ka saba wa sunna. Abinda ya tabbata manzon Allah yana yi shine yana yin raka'a biyu ne kawai ya sallame. Sai ya ce, ayu azibuna Allahu anis sala, yanzu Allah zai min azaba dan na yi sallah ne? Kaga irin tunanin kullum wanda ya kagi bid'a, shi yana kallon abun da yake yi din mai kyau ne, dan haka dan me za a ce masa ba daidai ba, bid'a ne. Shine lissafin mai yin bid'a. Sai ya tambayi Imamu Ali ya ce, to kace wai na yi bid'a, annabi biyu yayi, yanzu kana nufin dan na yi huɗu na yi shida sai Allah ya min azaba dan na yi sallah? An taɓa yi wa mutum azaba dan yayi sallah? Sai Imamu Malik ya ce, la yu'adhibuka Allahu anis sala walakin yu'adhibuka Allahu bima khalafa sunna. Allah ba zai ma azaba dan ka yi sallah ba, amma zai ma azaba don ka saba sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, wato kada ku wuce gaban Allah da manzonsa.